أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin tafiya a ƙasa. Ga abin da Sha Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 326, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa idan mutum ya ga yana tafiya a ƙasa a cikin mafarki, lalle yana nuna cewa zai zama mai neman ilimomi domin ya san shari'a ta addinin Musulunci kuma ya riƙa aiki da ita. Aka ce za a azurta mutum arziki mai kyau, arziki mai yalwa. Idan mutum ya ga yana tafiya zuwa kasuwa kuma ya ga a hannunsa akwai wani abu a riƙe a hannunsa, to lallai mai yiwuwa ƙila zai zama sarki a nan gaba, ko shi ko 'ya'yansa, ko kuma ya zamanto yana da alaƙa da sarkin, ya zamanto yaron sarki. Idan mutum ya zamanto ya tafi a ƙafa amma babu takalmi, to lallai cewa baƙin cikinsa ko ƙunƙunar zuciya zai wuce a hankali. In yana da bashi ma zai biya, kuma mai yiwuwa ƙila ya zamanto alkhairi a gare shi ta hanyar duniya da lahira, kuma Allah zai iya azurta shi da tsoron Allah da kuma samun dukiya. Kamar a watan sura ta 67 aya ta 15, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa famshu fi manakibiha kulu min rizq. Shike watan da wannan aya ko suka fassara mafarkin cewa tafiya a ƙasa neman arziki ne ko kasuwanci ne da za a samu riba mai yawa a kansa. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.